Kasuwanci ya sake buɗe, ya ce kash, shi ya fi son ka zauna a musifarka. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuciyar ɗan adam ba kyau. To shine ya ce wannan littafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sa zakkar raƙumi tana farawa daga 5. A ba da akuya in ya kai 15, in ya kai 10 a ba da 2, in ya kai 15 a ba da 3, in ya kai 20 a ba da 4, in ya kai 25 sai a koma zakkar asali, shine sai a bayar da wannan. Fadunaha al-ghanamu wa fi kulli khamsin shatun. Duk ƙwaya 5 sai a ba da akuya ɗaya. Wa fi ma fauqa zalika, abinda ya wuce kuma 25, ila 35 ibnatu makhadin. Wace ce ibnatu makhadin? Wacce babarta take da ciki, ita ce ibnatu makhadin. Babarta tana da ciki, tana naƙuda, wato ta shiga shekara ta biyu kenan, tun dama shekara 2 suke ciki. Ta shiga shekara ta biyu, an yaye ta har an ɗauki cikin ta gaba, shine ibnatu makhadin. Makhad dama ai naƙuda kenan ko, wacce take da ciki kenan, to ita za a bayar. Fa in lam takun ibnatu makhadin, idan babu ibnatu makhadin, tunda mace aka fi so a baya a raƙuma, tunda mace za ta iya haihuwa ta samu 'ya'ya. To idan ba a samu ibnatu makhadin ba, fabnu labuni, sai a ba da ɗan wanda ake shan nono, zakarun namiji. Wato mace ake so asali a bayar, idan ba a samu namiji ba to sai a bayar da ainihin wato mace. Wa fi ma fauqa zalika, abinda ya wuce haka kuma, ila 45, idan ya kai raƙumanka sun kai 45, bintu labunin, sai a ba da bintu labunin, ‘yar mai ba da nono kenan. Wa fi ma fauqa zalika, idan ya haura haka, ila 60, har ya kai 60, hiqqa, sai a ba da hiqqa. Hiqqa kuma ta shiga shekara 4 ko ta shiga ta 5. Duruqatul fahali, wacce har an fara mata barbara, amala ya fara mata barbara, kaga ta isa, ta wuce budurwar, ta zama budurwar raƙuma. Raƙumi da raƙuma ko taguwa da amale, taguwa da raƙumi, raƙumi raƙuma, raƙumi da raƙuma shine mace da namiji ko? Taguwa fa me namijinta? Amale. Amale ba wata sifa ce ta musamman a jikin raƙumin ba, da ita ma taguwa haka. To ɗaruƙatul fahal, wacce amala yake yi mata barbara, ta riga ta isa an fara mata barbara, to ita za a bayar. Wa fi ma fauqa zalika, idan kuma abin ya haura haka, ila 75, har zuwa 75, jaza'a, ƙosasshiya riƙaƙƙiya kenan, wanda ta gama 5 ta shiga 6, ƙosasshiyar raƙuma. Ita ce za ka ga wannan ana mata laftu, ko kuma an tashi yanka ta, za ka ga sai ka ga an ba mutane mutum 100 take ciyarwa ta kusa. Shi sa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana neman wanda zai bashi labarin mutum nawa suka fito yaƙin Badar, ai an kama wani mutum a cikin bataliyar Abu Sufyan, ya ce mutum nawa suka fito? Ya ce ban san adadinsu ba. Sai ce to raƙumi nawa suke ci kullum? Sai ce 9 zuwa 10. Sai Annabi ya juya ya ce su 1000 ne, su 1000 ne. Dan mutum 100 aka yanka musu raƙumi aka kasa shi 100, ko aka bashi zai iya gasa ya wuni yana ci. Eh, zai wuni yana ci. Mutum 100 a kasa shi 100 a ba kowa, to zai wuni yana cin wannan ya gasa. To shi yasa in ka ba da wannan, ka ba da abincin mutum 100. Talakawan an tashi sai a yanka musu a raba 100 a ba su. Wa fi ma fawqa dhalika ila 90 ibna talabuni. Idan kuma raƙumanka sun wuce 75 har zuwa 90, tun daga 76 har zuwa 90, to za ka dinga ba da ƙwaya biyu ne, shine ibna talabunin guda biyu, ‘yan masu bayar da nono.
Wa fi ma fawqa zalika ila 20 wa mi'a, daga nan kuma in sun haura 90, haka zaka ci gaba da bayarwa har sai sun kai 120. To hiqqatani, sai ka ba da hiqqa guda biyu, sai ka ba da hiqqa guda biyu. Ita kuma hiqqa ita ce, ita ma an faɗa, ana ƙarin bayani a ce ɗaruqatal fahli, wacce raƙuma suke barbaranta su. Fama zada ala zalika min al-ibli, abin da ya hora ya wuce haka na raƙuma, fa fi kulli arba'ina, dan wani garken sa yafi 1000, to duk 40 bintu labunin, duk 40 sai ka fitar da bintu labunin. Wa fi kulli 50 hiqqa, duk 50 sai ka ba da hiqqa. To an gama da raƙuma kenan. Wa fi sa'imatil ghanam, su kwaraƙu awakin da ake kiwon su na kiwo, iza balagat arba'ina, ita kuma zakkata ba ta farawa. Kai mai kiwon awaki in sun 29, 39, har yanzu ba zakka a kanka. Fa fi arba'ina, in ta kai 40, ila 20 wa mi'a, tun daga 40 har zuwa 120, shatu ɗaya za ka bayar. To shi yasa sai ka ga mai 40 ya ba da ɗaya, mai 50 ya ba da ɗaya, mai 60 ya ba da ɗaya, mai 70 zai ba da ɗaya, mai 80 zai ba da ɗaya, mai 90 zai ba da ɗaya, mai 100 zai ba da ɗaya, mai 110 shi ma ɗaya zai bayar, mai 120 shi ma ɗaya zai bayar, mai 121 kuma sai ba da biyu. Shi yasa sai ka ga to ni mai 40 ya za a ɗauki ɗaya, wancan kuma yana da 40 sau uku shi ma a ɗauki ɗaya. To sai suka gano ina da 40, ƙanina yana da 40, matata tana da 40, sai mu haɗe su guri guda. Maimakon yanzu a ɗauki 40, a ɗauki ɗaya a nawa, a ɗauki ɗaya a na ɗana, a ɗauki na matata, sai mu haɗe. In mai kyau ya zo sai ce na waye waɗannan? Sa'i ya zo, duk na mutum ɗaya ne? A ce eh, sai ce to 120, to ɗaya kenan za a ɗauka, sai ya ɗau ɗaya tafi. In ya tafi sai mu ware. Shine zai faɗa a can gaba cewa ka a haɗa don tsoron sadaka, ka a raba don tsoron sadaka. Da su kuma waɗancan mutum wannan yana da 101, wannan yana da 100. To in aka zo kowanne ɗaya ɗaya za a ɗauka, amma suka kai 201, uku za a ɗauka. Sai ce to abin da za mu bari in raba, sai ka kora 100, ni sai in kora 101. In sa'i ya zo sai ya ɗau ɗaya a nan, ya ɗau ɗaya a nan. So da nan ba su kai 121 ba, nan ma ba su kai 121 ba, za ka ɗaya ɗaya za a ɗauka. Amma in ya same su 201, to zai ɗauki uku. Kaga in muka raba mun rage abin da za mu bayar, can kuma in muka haɗa mun rage abin da za mu bayar. To haɗawar da za ta kawo ragi da kuma rabawar da za ta kawo ragi duk ba a santa, duk dabara ce. Shi yasa yake cewa iza balagat arba'ina ila, tun daga 40 ila 20 wa mi'a, har zuwa 120, shatun ɗaya za a bayar. Da haka da mai 40 da mai 120 duk ɗaya za su bayar. Wa fi ma fauqa zalika, in kuma ya wuce haka to a ci gaba da ba da biyu ila mi'ataini, har zuwa ta kai 200. Don haka mai 110, mai 120, mai 130, mai 140, mai 150, mai 160, mai 170, mai 180, mai 190, har zuwa mai 200, duka biyu za su bayar. Wa fi ma fauqa zalika, in ɗaya ta ƙaru a kai kenan ya zama 201. To daga nan kuma ila salasu mi'a shiya'in, da haka daga 201, 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, har 300. To ɗaya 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 za a dinga bawa. To in ta zama kuma 301, ko? Fama za da azazalika, to in kuma suka wuce 300 kuma sai a koma duk 100 duk 100. Fa fi kulli mi'atin shatun. Mai 1000 sai ya ba da 10 kenan, mai 2000 ya ba da 20, mai 10,000 ya ba da nawa, haka za a yi ta fitarwa. Duk 100 duk 100 sai ka fitar ɗaya. Haka in kana da 1000 sai ka ba da ƙwaya 10. Kuma wajen ɗaukan goman ma an ce ka ɗauki rusheshiyar kuma ka ɗauki ‘yan mutsila, a ɗauki fauka zalika, baina zalika. Fama za da azar fi kulli mi'atin sha, fi kulli mi'atin shatun. Wala yukhraju min as-sadaqati taisun. Ba za a ɗauko taisun ba. Wanne ne taisun? Ha?
Wanda aka fiɗe shi, ɗan taure. Taure wanda an riga an fiɗe marenansa baya haihuwa. Shi dama ana yin sa ne li islahin lahami. Mai risala ya ce ya halatta a yi wa akuya, abin ɗan akuya ko rago fiɗiya, sai ce li islahin lahami, ba don mugunta ba, don gyaran nama. Saboda idan yana barbara ramewa yake yi. To kai kuma kana son ka yanka shi da sallah, kana son ya ƙiba da wuri, to cire masa marena. To da yadda ake cire marenan na akwai rashin imani da rashin tausayi. Wani fa za ka ga an kwantar da shi an sa dutse a ƙarƙashi, shi ne ake cewa an danda shi. Shi ne a dinga dukan marenan. Wanda suke yi wa masu sa reza su yanke ko su tsaga su cire ƙwayar. To yanzu kawai allura ake, da an yi allura a kai sai ya bushe. Eh, ya yi allura a kai ya bushe. Amma da ai dan dabba ce ko dabba ai akwai tausayi. Ga ana dandakewa kuma shi da ba shi da bakin da zai Allah ya isa ai. Ma dai yana yi tabbas. To shine ya ce ba za a ba da taisun ba, wala harimatun, ba za a ba da guzuma ba a cikin wacce ta riga ta tsufa ta daina haihuwa ta bubbushe ta rame ta yi abin nan. Wala za ta a warin ko mai aibi ko warin mai ido ɗaya. In kai damma akan ainun ɗin, uwar ya zama mai ido ɗaya, awar kuma ya zama mai ma'iba kenan, mai aibi. To kada a karɓe ta. Sai aka zo aka tarar da ka zo sai ka ce to ga gurguwa can, kai sa'i ɗauki gurguwar can. Sai dai idan kuwa wata gusheshiya ce mai nama sai ta kare, su kuma talaka nama suke so, to a ɗaukar musu rushashiya karyayya tunda yanka za su ya fa ɗaukar musu wacce ba wannan ba. To shi mai ɗaukan sai ya ga cewa ai na ɗaukar musu wannan rushashiyar karyayya ta fi maslaha ga talakawan da za a kaiwa, to sai a ɗauka. Amma ba haka ba za ka ɗauko ga lafiyayyu ka ba da mai aibi ba, ga ƙosassu ka ba da ramammu ba, ga masu nama ka ba da ƙeƙasassu ba, ba za a karɓa ba. Haka yadda ba za a ɗaukar maka ƙatuwar ciki ba, haka kuma za a ɗauki ƙaramar ciki ba, sai a ɗauki matsakaiciya. Illa ma sha al-musaddaqu, akwai musaddiqu musaddaqu ko, sai dai shi wanda zai ba da sadakar, musaddaqu wanda zai karɓa, akwai musaddiqu mai bayarwar, akwai musaddaqu wanda za a ba. Shi ya ga cewa bari shi a bashi karyayyar. Da akwai abin da a baka karyayyar inda yanka za ka yi, ƙosasshiya ce ta kare, to kaga ya kariyar bai dame ka ba, tunda an yanka ta naman da za a samu da yawa. Wala yujma'u baina muftariqin, muftariqin biyu ne daban-daban, to ba za a haɗa su ba khashiyatu sadaqa. Kamar da muka faɗa a can, ina da 40, ɗana yana da 40, matata tana da 40. Idan sa'i ya zo ya ɗau ɗaya a nawa, ya ɗau ɗaya a na matata, ya ɗau ɗaya a na ɗana. Sai muka yi mitin cewa mu haɗa su su zama 120, yadda in ya zo ya ɗauki ɗaya. To shine wala yujma'u baina mutafarriqin, rababbe ba za a haɗa su ba. Wala yufarraqu baina mujtami'in, haka kuma waɗanda suke a haɗe su kuma 121 ne, in an zo uku za a ɗauka ko? Sai aka ce a mai da su nawa? Biyu kai za a ɗauka ko? Biyu za a ɗauka ko uku ne muka ce? A 201, 201 ne. 201 an zo tun da 200 nan ta haura da ɗaya, ɗayan nan da ta haura kai ta jawo wata ɗayan. So da hakan an zo uku za a ɗauka. Sai muka ce to mu raba, kai aje 10 a gurinka, kai aje 101. In ya zo ai ya san 101 ɗaya zai ɗauka, tunda bai kai 121 ba. Nan kuma 100 ce, bai kai 121 ba, ɗaya zai ɗauka a nan, ɗaya zai ɗauka a nan. Saboda haka a 100 ya ɗau ɗaya, 101 ya ɗau ɗaya. Da kuma mun haɗe su uku zai ɗauka, don zai ga sun gama 201 sai ya ɗau uku. Amma tunda mun haɗe su sai a ba da biyu, in mun raba su a ba da uku. Can kuma maimakon uku in mun haɗe sai a ba da ɗaya, in mun raba sai a ba da uku. To wannan khashiyatas sadaqa shine maf'ulun li ajalihi. Sai aka ce me yasa malam ya hana a haɗe a can a rabe a can? Sai ce saboda tsoron sadaka.
Za a ɗauki uku ko za a ɗauki biyu, sai ka kauce a ɗauki ɗaya. Wa ma kana min khalitaini, wanda ya zamo khalitaini, ina da nawa awakin, kana da naka awakin, amma ko muna haɗa su su tafi kiwo tare. Akwai sharikaini, shi sharikaini dama ya zama kamar na mutum ɗaya ne. Kiwo muke, sai na ce kai ka kawo awaki mata guda 50, ni kuma na kawo maza guda 20, mu haɗa su a yi ta kiwo. In duk abin da aka samu sai mu raba. Ka fita kiwo da safe, ni fita da yamma. Ba a la'akari da cewa wanne ne naka, wanne ne nawa, sun riga sun haɗe sun zama abu ɗaya. Haihuwar da ake ta yi suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, saboda haka namu ne mu biyu. To wannan aka zo zakka ba za a ce a raba su ba, tunda dama mu ma asali ba mu raba ba. Sai a ɗauke su a haɗe. In sun kai 40 a ɗau ɗaya, in sun kai 121 a ɗau biyu, in sun kai 201 a ɗau uku. Hukunci ɗaya za a yi musu. Can kuma dama irin yadda dai kiwon na namu na cin gari, za ga ana kora shanu da nan. Da an zo kowace ta san unguwarsu, za a tafi kiwo tare, mashayar ruwa tare, wajen cin ciyawar tare, amma kuma an zo gida kowace ta san inda za ta yi, kowace za ta yi gida. To kaga wannan ya zama ba na tarayya ba ne. To wannan sai ya ce fa innahuma yataraja'ani, waɗannan za a mai da su bainahuma bisawiyati, tsakaninsu da daidaitawa. Wa firriqati, ita kuma azurfa, iza balaga khamsa awaqin, idan ta kai ausaki awaqin uqiya 5, to rubu'ul ushri, sai a ba da biyar. Biyar daga 200 shi da rubu'ul ushri. Ushirin 200. Ko? Ushiri. Ushirin, an ce ushiri 1 over 10 kenan. 10% shine ushiri. Ushirin 100 nawa kenan? Ushirin 200 fa? 20. To sai aka ce rubu'un ushiri. Biyar kenan. Shi ushirin nan, wannan 200 an raba ta uku, ba 50 50 ba, to shi kuma 50 a ɗauki ushirinsa. Nawa kenan? Biyar. To shine za a ba da rubu'in ushiri. Ya zama biyar kenan. To wannan shine bayani game da sadaka abubuwa guda nawa? Ba a faɗi saniya ba in kuka faɗa. A wannan lissafin ba saniya. To na saniya yana zuwa. Da haka wannan littafi yana ƙunshe da yadda za a yi zakka ta farko, da yadda take farawa da kuma yadda take tafiya. Da haka za mu iya cewa zakkar raƙuma tana fara daga nawa? In kana da biyar, guda nawa za ka bayar? In sun kai 10, in sun kai 15, in sun kai 20, in sun kai 25, sai a ba da guda ɗaya. Ita kuma akuya mai tunkiya 25, nawa zai bayar? Na'am? Ɗaya ko? Mai tunkiya guda 25, in ya tashi zakka nawa zai bayar? Ai ba a fara zakkar sai ta kai 40. Eh, nawa na ce 25 ne don ka faɗo 20. Idan mutum yana da rago guda 20, yana da akuya guda 10, yana da tunkiya guda 10, 30, 40 ko? To a wace zai fitar? Zai ba da ɗaya. To tunda zai ba da ɗaya, tunda ai da akuya da tunkiya da rago duk haɗe su ake yi guri guda. Ba za a ce dole sai akuya ce in ta kai 40 ba, ko tunkiya in ta kai 40, ko ragon ya kai 40, ko ɗan akuya kai 40, kana da waɗannan gaba ɗaya haɗe su ake a jinsi guda a wajen zakka. To saboda haka sai ya zama kana to a cikin wanda ya fi yawa za a ɗauka. Idan sa'i ya zo sai ya ga rago, jinsin rago shi ya fi yawa, shi ne 20, to a cikin 20 ɗin zai ɗauka.
Ko kuma ya ga awaki ne suka fi yawa akan tumaki, ko tumaki ne suka fi yawa akan awaki, wanda suka fi yawa a cikinsu zai ɗauka. Sannan kai ya ɗauki tsohuwa, kai ya ɗauki ƙanƙanuwa, kai ya ɗauki ƙeƙashashiya. In ya ɗauki ƙeƙashashiya an shiga haƙƙin talakawa. In ya ɗauki ƙosasshiyar ciki kuma ya shiga haƙƙin mai dukiyar. Sai ce iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum. Annabi ya ce kakkai abin da za a ma Allah isa. Yau mutane ya ce suke to sai me dan ya Allah isa? Wai dan ya kai ƙara kotun Allah sai me? Kotun duniya ma fa ba hatsari ce, balle ta lahira. Ta ce dan me to sai me dan Allah isa, ni na sha da yawa. To da an masa isdiraji. Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. So da shi kotun lahira akwai abubuwa guda takwas a kotun lahira da ya bambanta da na duniya. Na farko, mai yin shari'ar Allah ne. Kuma ya gaya maka tun anan ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ba zai cuci kowa ba. Da haka mai yin hukuncin Allah ne da kansa. Sannan sikelin da za a yi da shi wajen tantance abin sensitive sikeli ne. Wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Sannan fayil din a fili za a zo da shi. Wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka. Sannan na huɗu, ba daga ƙara. Ma yubaddalu qawli ladai wa ma ana bizallamin lil abid. Ba za a ce wannan shari'a ba ta yi ba a jira a yi wata ta ƙarshe ce. Dama an je can sai a ce sai kotun Allah ya isa, to ta Allah ya ce aka je ai. Sai kotun Allah ya isa. To an zo inda aka isan ne. Sannan shaidunka za su zo tare da ka waje a kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Ga mai kora ga mai bada shaida. Zaka kaga ba maganar. Sannan na shida, ba cin hanci. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba za ka ce to ai ga wani abu ba. Ba a wa Allah ga wani abu. Sannan nan take za a gama. Amma amru sa'ati illa kalamhil basar ahu aqrab. Nan take za a gama. Sannan duk abin da ake buƙata a jikinka ya zama shaida, sai yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksubun. Har fata ka sai ta yi magana. Mutum zai mamaki ce lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Mutum zai ce ke fata ta bayan da ke za mu sha azaba, ya zaki ba da shaida? Ta ce to Allah ne ya ce magana, ya zan yi? An ce in yi magana sai in ki. To shi yasa Annabi sai ya ce kai mai ɗaukan, kai mai zuwa zakka, kakka cakuma wa mutum katuwa, ka cuci mai bayarwa. In ka ɗauko ƴan ƙanƙanuwa ka cuci waɗanda za a kaiwa. To sai ka ɗauki tsaka-tsaki. To sannan sadakar mun ji guda biyu ne, da raƙuma ne da tumaki da awaki. To sai mu shiga maganar shanu. Baba ma ja fi sadaqatil baqar. Babin da ya zo cikin sadakar shanu. Abin da yasa ya kawo shanu a ƙarshe, ƙasashen Laraba ba su shahara da shanu sosai. Ko yanzu ka je Saudiya za ka ga naman da ya fi yawa na raƙumi da na awaki. Awaki kam suna shan yanka a Saudiya. Dan da an yi baƙo ita za a yanka ma. Akwai waɗanda an ware su ma an daina fita kiwo da su kawai. Ana jiran baƙo ya ce assalamu alaikum a ce. Shi zai aka ce wani wai saboda tsabar kyautarsa idan raƙuma suka ji an ce assalamu alaikum sai su dinga rushewa da kuka. Sun san kawai mutuwarsu ta zo. Kuma ba a aje naman jiya, wai su suna ga idan aka ba baƙo naman jiya ba a girmama shi ba. Ma'ana an yanka wa wani baƙon jiya sai ya ci ya rage, naman yana na ajiye. To.
To in dai kai babban bako ne, sai dai a yanka maka sabon fresh nama yau, kai ma za a yanka ma naka. Saboda karamci, saboda sun koya daga babansu Annabi Ibrahim. Waja'a bi ijlin samin, ijlin haniz, wani gurin samin sai da aka ɗauko rushe shi sannan aka yanka, sannan hanizin an soya shi an gasa shi, an yi balangu an sa romo, sai ci kawai. حدثني يحيى عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن طاووس اليماني أن معاذ بن جبل الأنصاري أخذ من 30 بقرة تبيعا. Shi Mu'az dan Jabal shine annabi ya naɗa shi alayhi salatu wassalam gwamna kuma alƙali kuma malami. Da ya ga mutum ɗaya haɗa abubuwa da yawa, shine alƙalin garin, shine malamin garin, shine limamin garin, kuma shine gwamnan garin. Kujeru in an tashi ya je kotu ya zauna, in an gama ya je masallaci ya hau mumbari, an gama ya shiga fada ya hau zauna, zuma ya hau kujera alƙali ya hukunci, nan kuma za a fita jihadi shine a gaba. Sahabbai kenan karawa kallon. Shine ya ce alamun nasu bil halal wal haram Mu'az bin Jabal. Malamin da yafi kowa sanin halal da haram Mu'az dan Jabal. To shi idan ya zo kana da saniya 40, to sai ka ba da tabi'i. Tabi'i shine wanda shi ma shiga shekara ta biyu saboda an riga an yaye shi har yana bin babarsa a tafi kiwo. Shine tabi'i min tabi'a. Wa min 40 baqaratan musinnatan. Idan ku ka mallaki guda 40, kenan saniya zakkarta tana farawa daga 30. Mai saniya 29 kaka ce ya ƙi yin zakka saboda bata cika ba. Kaka ce kaga mutumin nan duk sha'anin nan nasa, ashe kai da baka ƙirga ba. Ko kuma shi 30 gare shi, maƙocinsa na da 30, matarsa tana da 30, ɗansa yana da 30, jikansa yana da 30, tattaɓa kunnensa yana da 30, kakansa yana da 30, sirikarsa tana da 30, sirikinsa, sai kaga shanu 1000 a gidan kuma kaga ba a zakka. Ashe ba za su zakku ba ne saboda kowa nasa ba su kai misali ba. Kai nan baka sani ba sai kai ta zagi. Ko kaga mutum da biliyan guda baya zakka, ashe na jama'a ne suka bashi ya juya. Sai kai ta zagin sa, Alhaji ba a zakka. Sai to ya zan yi? Na jama'a ne, ashe baka san bashi, sai ya mutu sai ka ji an ce jama'a ku kawo biliyan 1 na hannun baban kuɗin nan bashi ne. Shi sa in baka san abubuwa ba ka daina sauran hukunci daga nesa. Yanzu dai kun ga ai ga shanu 1000, amma a lissafin mu ba za a yi musu zakka ba saboda masu su duk bai kai nisabi ba. Amma kowace ta kai 30 sai a zakka, amma sai zama kowa 29 tara gare shi. 29 tara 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 har sau 100, amma masu su 29 tara gare su. Kaga ba wanda zai zakka. Ko kuma ya zama mutum 10 suna da 29 tara, mutum ɗaya shi ke da 30, sai kaɗai zai yi zakka. Nasa kaɗai suka kai nisabi, na ragowar su kai nisabi ba. Shi yasa sanin da yaushe ake fara zakka yana da muhimmanci don ka san kuɗin da mutum suka kai zakka da wanda suka ba. Da haka akhadha min 30 baqaratan tabi'an. Kuma tabi'i an faɗi shekarunsa, wanda ya gama shekara ɗaya shiga ta biyu. Wa min 40 baqaratan musinna, wanda shi kuma ya shiga ta uku yana ƙoƙarin shiga ta huɗu. Wa utiya bima duna zalika, aka zo masa da koma bayan haka. Fa aba an ya akhuza minhu sai shay'an. Allahu akbar. Saboda da nasi ake aiki. Aka ce to ga wani akara makalla shi shanunsa guda 29 ne, sai ce ba zakka. Wa qala lam asma min rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihi shay'an. Yace wallahi ban ji annabi ya ce komai akan abin da yake koma bayan haka ba, hatta alqahu fa as'aluhu, sai na gamu da shi in tambaye shi. Fatuwfiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla an yaqaduma Mu'az bin Jabal. Sai Allah ya karɓi ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin Mu'az ya dawo. To kaga shikenan sai a bar shi. Qala ya qala maliku hasanu ba samitu, mafi kyawun abin da na ji fi man kana lahu ganamun, wanda yake da awaki ala ra'iyaini, a bisa masu kiwo mutum biyu, muftariqaini daban-daban, ka ba da kiwon shanu ɗaya a Gombe ɗaya a Adamawa, amma duk naka ne, can kana da 20 can kana da 20, to kaka ce ai 20 20 ne ba su kai zakka ba, ai na mutum ɗaya ne, sai a haɗa ai zakka ɗaya.
Aw ala ri'a'in, ko kana da masu kiwo da yawa, muftariqina daban-daban, fi buldanin shatta, a garuruwa daban-daban kamar Kano da Jigawa da Sokoto, duk kana da gurin kiwo, to sai ka haɗa kai lissafi baki ɗaya. Inna zalika yujma'u ala sahibihi, sai a haɗa maka su guri guda a lissafi, fa yu'addi minhu sadaqatahu, sai ya fitar da zakka. Wa mithla zalika, sai ya ce wannan ai an yi shi ne a matsayin kiyasi. Misalin haka, ar-rajulu yakunu lahu dhahabu, mutum ne yake da dukiya ta gwal, aw wariqu, ko yake da dukiya ta azurfa, mutafarriqatan, daban-daban, fi aidi nasin shatta, a hannun mutane daban-daban. Innahu yanbaghi lahu an yajma'aha, sai ya hada ta guri guda, fa yukhruju ma wajaba alaihi min zalika min zakatiha, sai ya fitar da zakka. Yanzu misali kana da kuɗi a hannun 'yan kasuwa, miliyan 100 kake da shi, sai ka ba wa mutum 20 miliyan 5 5 su jujjuya, amma kuɗinka ne. Ana yin mudaraba, kowa ya samu riba, ya ɗau nasa ya baka naka. To in shekara ta yi, sai ka ce kowa ya gaya min kuɗin da nake da shi a hannunsa. Alhaji, ni dai biyar ɗin tana nan, wanda ya ce a ta kai bakwai, wanda ya ce ta sai kana yi kana rubutawa, in ka haɗa sai ka fitar da zakka ɗaya. Kaga miliyan 100 zakkata 2,500,000. Ba yawa, amma wani akan wannan sai ya mutu wallahi. Ya ɗau 2,100,000 ya bayar zakka, wallahi ba zai ba. Ai zakka da kuke ganin ta, fidda ita fa imani ne. Qala Yahaya, qala Malikun fi rajuli yakunu lahu ad-da'nu wal ma'zu, mutumin da yake da tumaki da awaki, inna ma tujma'u alaihi fi sadaqati, sai a hada su guri guda a wajen zakka. Fa in kana fiya ma fi sadaqatu suddiqat, in aka hada aka ga ta kai zakka sai ai zakka. Wa qala wa inna ma hiya ganamun kulluha, duk gaba ɗaya sunan su ganamun. Fi kitabu Umar bin Khattab, sai in za a yi tafsili ne sai a ce awaki, tumaki, shanu, raƙuma. In an haɗe sai a ce al-an'am, suratul an'am, thamaniyata azwaj, sun kai takwas kenan ko. Wa qala inna ma hiya ghanamun kulluha. Wa fi kitabi Umar bin al-Khattab wa fi sa'imatil ghanam, awakin da ake kiwon su, iza balagat 40 shatan shatun, in sun kai 40 a fidda ɗaya. Qala Malikun, saboda an ce sa'imatul ganami, kaga ganamu kuma ya haɗa awaki da tumaki, awaki kuma ya haɗa mazan da matan, su ma abin nan mazan da matan. Qala Malikun fa in kanat ad-da'nu hiya akthara min al-ma'zi, idan wato tumaki suka fi yawa daga awaki, walam yajib ala rabbiha, bai zama wajibi akan mai ita ya fidda zakka ba, illa shatun wahidatun, sai ƙwaya ɗaya. Akhazal musaddiqu tilka shata, sai shi mai karɓar zakka sa'i ya ɗauki wannan tunkiya ko akuya, saboda shatu ya haɗa tunkiya da akuya da rago da sauransu. Wajabat ala rabbil mali min ad-da'ni, wacce ta zama wajibi akan mai dukiyar nan daga tumaki, wato kowace ana iya ɗauka. Wa in kanatil ma'azu akthara, in kuma awaki suka fi yawa, min ad-da'ni ukhiza minha. Su Larabawa fa ba sa kiwon tunkiya sosai. Ni na rasa yasa aka ki jinin tunkiya. Sun ce ba ta da fasaha, kuma ba ta da wayo, ko ba ta da zuciya, ko ba ta dabara, ko ba ta da kai, kuma sakare ce. To shi yasa suka ce tun da Bahaushe yake cin tumaki sai ya zama sakare shi ma. Allah. Sun ce abincinka tunaninka. Ita ku akuya da wuya ai hatsari kaga akuya ce ta mutu abu. Tana da kai, tana da wayo, tana neman na kanta. Ita ce za ta iya hawa abu. Kai ni har sakata na ga akuya ta buɗe. Sakata na ga akuya ta buɗe. Ta kaita da kai. Ta iya ta tattaka ta hau ta ci abu. Ta iya ta tattaka ta buɗe. Shi yasa zaka ga kuɗin nan ba a kai musu tinkiya. Eh, ka lura da kyau. In dai kaga an yi tirela ta awaki, to kudu za a yi da shanu, amma da wuya ga suna cin tinkiya. Sun ce saboda ba ta da kai. Ai shi yasa ko mata an suka tashi wulaƙanta mace suke ce mata Tinkiya. Ya ce mata kin kamar tinkiya, tambele kamar tinkiya. To ban sani ba, ka san nama yana bin mutum. To baiwa kuma ka gani za a iya ɗaukar ɗabi'an daga haka. Sun ce haka haka yanayin noman mutum. Idan abin da kake nomawa mai wahala ne, to za ka koyi wahala. Yanzu masu noman dabino da koko da sauran abubuwan da sai an shekara ko ɗaya ko biyu kafin a samu, za ga sun fi haƙuri a kan kasuwanci. Amma mu da yake 'yan wata uku uku ne, 'yan kwana 90 90 ne, kwana 120 20 ne, za ka ga cewa komai namu na gaggawa ne. Yadda geronmu yake gaggawa, masararmu take gaggawa, dawanmu take da gaggawa, to mu sai muka zama masu gaggawa. In sai kaga inyamuri ya buɗe kanti ya siyo kayan da sai shekara 3 za su siyo, ya jibge ƙarafa, kaga kamar ba a ciniki. Yana jira, ya san ƙarfen nan za a neme shi wata, sai ya zauna ya ta cin gyaɗa har sai ranar da Allah ya kawo ciniki. Amma mu mutumin da ka zuba masa kaya a kanti, ya wuni bai ciniki ba, ya kwana bai ciniki ba, sai ka ce a hannunsa ne bai da kyau. Sai ka ga ya tafi neman magani ko asiri. Daga nan sai ka ga ya gudu ya bar kasuwa. Bai da haƙuri. To waɗannan abubuwan guda biyu suna tasiri wa mutum, abincinsa da namansa. Idan namanka kana samunsa da sauƙi, to sai kuma ka dinga neman komai da sauƙi. Idan nomanka yana zuwa da sauƙi, sai ka dinga neman komai da sauƙi. Saboda dama abincinka ai shine kullum kake jiransa. To jiran mu baya daɗewa. Yanzu masu yin dabino wanda sai ka sha wahala sai maka 'ya'ya sau ɗaya a shekara ko sau biyu a shekara, kaga ba za ka dinga sauri ba, tunda ka san abincinka ma baya sauri, to kai ma ba za ka zama mai sauri ba. To ko ka shiga kasuwanci, rashin saurin nan sai ya taimake ka haka jira kasuwa ta zo. Amma mutum da ya fara kasuwanci ya ga bai ciniki ba, ya ce kai, in ya hango ana ciniki a wani sai maza ya sai da wannan ya koma wancan. Da ya ga can an ce ana ci a wancan, sai ya ce ya shi za ka kullun sana'a mu ba mustaqirra guda ɗaya. Yau an koma fura, yau gobe an koma fata, jibi an koma plaza, jibi an koma kaza. Duk abin da mutum ɗaya biyu aka ga sun yi sun samu kuɗi, duk sai a koma can a tare a can, saboda kuɗin ake so a yi da wuri. Shi yasa yake cewa mutumin da yake da dukiya a hannun mutane daban-daban ya haɗa su ya zakka. Inna yanbaghi lahu an yajma'aha fa yukhriju ma wajaba alaihi min zalika min zakatiha, sai ya fitar da zakka. Qala Yahya qala malikun fi rajuli yakunu lahu ad-da'nu wal ma'zu. Nan ne ko? Mun wuce nan ma ko? Qala malikun wa kazalika al-baqaru ko? Ko nan ne? Qala wa kazalika al-iblu al-irabu. Haka nan iblu al-irabu. Abin da ake kira iblu al-irabu shine wato irin raƙuman nan na Larabawa ɗirka ɗirkan nan. Wal bukhtu, da kuma ƴan gajerun nan. Akwai wasu raƙuma gansu gajeru ne, su ba sa tsawo sosai. To sai ya zama su ka mallaka da gajerun da dogayen. To in ka tashi ba za ka ce sai gajerun sun kai zakka, sai dogayen sun kai zakka ba, duk dai sunan su raƙuma an haɗe su. Yujma'ani ala rabbihima fi sadaqati, a haɗe wa mutum su a yi masa zakka. Wa qala inna ma hiya iblun kulluha, da gajerun da dogayen duk sunan su me? Raƙuma. Wa in kanat al-irabu hiya aktharu min al-bukhti, idan ita irabun dogayen su suka fi yawa daga gajerun, walam yajib ala rabbiha illa ba'irun wahidun, kuma raƙumi ɗaya za a ɗauka, fal yu'khaz min al-irabi sadaqataha, tunda dogayen sun fi yawa sai a ɗauka daga cikin su. Wa in kanat al-bukhtu akthar, in kuma gajerun suka fi yawa, fal ya'khuz minha, sai a ɗauka daga cikin ta. Fa in istawat, idan kansu ɗaya, fal ya'khuz min ayyatihi ma sha'a, sai a ɗauki wacce aka dama. Wato wata ran sai kaga gajerun sun fi tsada akan dogayen, wata ran dogayen sun fi tsada akan gajerun. Yasa Imam Malik ya ce a ɗauka cikin wanda suka fi yawa. Idan dogayen sun fi yawa a ɗauka a ciki, in gajerun sun fi yawa a ciki, in sun zama kai ɗaya to sai a bawa mai karɓa ya zaɓa a cikin wanda yake so. Qala maliku wa kazalika al-baqaru wal jawamisu. Jawamisu su ma shanu ne, amma irin na Argentina ɗin nan. Ba sa yin girma, sai dai su ta ƙiba, su ta ƙiba har su kasa tafiya. Irin kiwon nan da suke yi a wajen Argentina. Za ka ga raƙuman shanunsu ba irin namu ne zankala zankala masu ƙaho kamar unguwa guda ba.
Amma za ka ga ba sa yin tsawo, amma suna yin faɗi, su yi nama. Haka ga ƙafafuwan sun kusa shigewa cikin nama. To waɗannan su ake kira jawamis. Kuma su ne irin masu faɗan nan. Akwai wata ƙasa ta Turawa, ni ban gama haukata irin mutanen nan ba. Sai a wasa musu ƙaho fa, sai a sake su a gari. Ana wa Spain ne ko? Kai, wannan akwai ganganci. Sai a sake su su dinga bi ana wasa, wai su caka wa mutum ƙaho, kaga har mota fa suka caka mata ƙaho zai ga sun fasa ta. Kuma wai wasa ne. Eh, ai mugun wasa kam. Sannan ga motocin agaji nan da 'yan ambulance, wanda ta caka ma sai a ɗauke shi a sa a mota. Sai an haukata ta, an haukata ta, an kiwata ta, ta yi ƙiba, ta fusata. Sai a sako ta cikin jama'a. Sai ta dinga bi unguwa unguwa, ana gudu. Tana kai wa mutane farmaki. A sako kamar guda 10 ko 20. Kuma ƙahon an wasa shi yayi, akwai mai ƙahonta a haka yake a tsaye. Haka yake. Akwai wanda ƙahonta a kwance yake haka, akwai wanda ƙahonta a haka yake. Za ka ga ta tumurmusa mutum tana ta kamar irin wannan ta dajin nan, me sunanta? Ɓauna, ɓauna, ɓauna. Kai. To idan mutum yana da wannan, yana da wannan, tujma'u fi sadaqati ala rabbiha. Wa qala inna ma hiya baqarun kulluha. Dukkaninta dai sunanta saniya. Fa in kanat al baqaru hiya aktharu min al jawamisi. Idan baqarar ta fi jawamis din, wala tajibu ala rabbiha illa baqaratun wa falyukhudh min al baqari sadaqatuha, sai a ɗauka daga baqara din. Fa in kanat al jawamisu akthara falyakhuz minha, sai a ɗauka daga gare ta. Fa in istawat, in kansu ɗaya, falyakhuz min ayyatihi ma sha'a. Fa in wajaba fi zalika sadaqatu siddiqa sinfani jami'an. In kuma kowanne ya kai nisabi sai a fitar da su biyu. Qala malikum man afada mashiyatan min iblin, wanda ya samu fa'ida, an ce fa'ida ko riba ko sadaka, kana zaune dai a baka abu. Mutum yana samun abu daga zaune ne ta hanyoyi guda biyar. Kyauta, kana da wani ɗan uwa sai ya ce, a wai ina wane ne? Aka ce ai wane wallahi yanzu abin sai a hankali. Ya ce to ina da shanu 1000, a bashi 100 a ciki. Sai a ba waya ce akara makalla, kana lafiya a gida? Alhamdulillah. A ina za a ajiye su? Ka ce me? Ce wallahi wani abokinka ne ya aiko maka da shanu guda 100, shine wai ina za ka kai su? Ka ce ai abbatuwa da su. To aka ajiye maka shanu 100 yanzu ya za ka ci da su? Ka ce ai abbatuwa ina hanya. To kaga wannan shine fa'ida kenan. Na biyu, kana da ɗan uwa ba shi da kowa a duniya sai kai. Yana da miliyan 1000, ba ɗa ba mata ba uba ba jika. Sai faɗi ya mutu. Sai aka ce kana ina? Sai ina nesa. A ce to zo kusa, Allah ya ɗan uwanka cikawa kuma ya bar gadon miliyan 1000 kuma kai kaɗai ne magajinsa. Da aka ka ba da akawun a saka ma miliyan 1000. To me fa'ida kenan. Eh. Haka kawai kuma wani sai sadaka, ya fitar da sadaka ya ce a tattara sadakar a baka kai kaɗai. Wanda ya taɓa gaya maka ya ce wani ya fitar da zakka ta kai miliyan 50. Kaga yana da miliyan 2000 kenan. Sai ce kawai shi mutum ɗaya zai ba. Ne ce ya yi sallar isha ya shiga gida yana zaune kawai sai aka kira shi. Kana ina? Ya ce ina. To za muna nan tafi. Aka zo aka ce ma Alhaji ne ya fitar da zakka, ce kawai duk a tattara ba ka kai kaɗai ba sai ya ta shan wahalar raba mutane ba. Da haka yanzu miliyan 50 ce. Dan daɗi? Wai ce wai sai ya mutu dan daɗi. Sujjada kawai zai yi. To wannan da ana kiransa fa'ida. Da wanda ya maka waƙafi, da wanda ya maka sadaka, da wanda ya maka kyauta, da wanda ka samu gado. Ka gani? Duk wani ana kiransa fa'ida. Abinda ba wani aiki da kai. Tsuntsu daga sama gashashe. Kyauta na minallahi. Tsuntsu daga sama gashashe. To kawai sai Allah ya kawo maka wannan. To wannan duk ana kiransa fa'ida. To shine Imam Malik ya ce man afada mashiyata min iblin. Kawai kana zaune aka baka raƙuma. Au baƙarin, au ganamin, to fa za su dakata alai. Ka ce malam ya yanzu yanzu muka ji an baka miliyan 1000 ko ba za ka zakka, to ba sai ta shekara ba. Kafin shekarar na kashe fa.
Ba daga samun kuɗi ake zakka ba, hatta ya hula alaihil haulu. Yace hatta ya hula alaihil haulu min yawmi afadaha, daga ranar da ka samu to sai an jira shekara. Illa an yakuna lahu qablaha nisabu mashiyati, sai in dama kana da kuɗi wannan ƙari ne akai, to sai ka haɗa. Wa nisabu ma fi sadaqatu, shi kuma nisabi shine abin da ya kai ai masa zakka. Imma khamsu zawdin min al-ibil, ko dai kana da raƙumi biyar, wa imma salasuna baqaratan, ko kana da saniya 30, wa imma arba'una shatan, ko kuma kana da tunkiya ta 40. Fa iza kana lirajuli khamsu zawdin min al-ibli, idan mutum ya mallaki raƙumi biyar zai ba da tunkiya ɗaya. Aw salasuna baqaratan, ko kuma saniya guda 30, aw arba'una shatan, ko tumaki guda 40, summa afada ilaiha iblan, sai kuma Allah ya bashi, aka bashi raƙuma, aw baqaran ko shanu, aw ganaman ko tumaki, bishtira'in, ko siya yayi, aw hibatin, ko kyauta aka bashi, aw mirathin, ko gada yayi, fa innahu yusaddiquha, sai ya sadaka ma amashiyatihi, tare da nasa, hina yusaddiquha, a lokacin da sai sadaka, sai hada ya musu sadaka lokaci. Fa in lam yahul ala alfa'idati alhawl, idan kuma shekara bata kewayo ba fa, wa in kana ma afada min mashiyati ila mashiyatihi qad suddiqat, idan abin da ya samu daga tumakin nan ya hada tumakinsa, an riga an masa sadaka, wanda zai baka sai da ya zakka sannan ya baka. Qabla an yashtariha, kafin ka siye ta, bi yawmin wahidin, da kwana ɗaya, au qabla an yarisaha bi yawmin wahidin, ko kafin ka gada, wanda zaka gadan ya riga ya mata sadaka. Fa ina yusaddiquha ma amashiyatihi. Duk da haka Imam Malik ya ce in aka baka ita ka hada da taka ta kai zakka, sai kai zakkata. Kaga an yi zakka abin so biyu a shekara kenan. Hina yusaddiquha, suna yusaddiqu mashiyatahu. Qala Maliku wa inna ma mathalu zalika, to ga kwatanci nan, dama kiyasi ne. Mithlu warqi, kamar misali azurfa kake da shi, yuzakki har rajulu, mutum zai masa zakka, summa yashtari biha, sannan ya siya, min rajulin akhara, daga wani mutumin, ardan, ya sai gona ko garka ko gida ko mota. Wa qad wajabat alayhi fi ardihi zalika, a cikin wannan kadarar tasa akwai zakka. Iza ba'ahu sadaqatu, akwai sadaka a kansa in ya siyar da shi. Fa yukhriju ar-rajulu al-akharu sadaqatahu, kai ma sadaqataha, kai ma da ka siya yanzu sai kai masa zakka zalikal yawm, wannan rana. Wa yakunu al-akharu qad saddaqaha fil gadi, shi yayi zakka jiya, kai kuma ka siya a hannunsa yau, ka hada da naka sun kai zakka. Kaga an yi abin zakka so biyu kenan. Shi yayi ya baka, kai kuma ka hada da naka sun kai nisabi, sai kai zakka. Kaga an yi abin zakka so biyu kenan a shekara ɗaya. Shi yana da kuɗinsa yau miliyan 10, kaga sun isa zakka. To ranar da zai zakka yau, kai kuma ashe gobe ne zakkarka, shi kuma zakkarsa yau. To sai ya zakka yau, ya fitar da zakkan miliyan 10 nan. Kai kuma gobe ne zakkarka, kai kuma kuɗinka ba su cika ba su kai nisabi. Sai da ya baka, in ka haɗa da naka, kai kuma zakka, kai kuma naka sun kai nisabi, kuma ka same su a cikin wannan shekarar, ka haɗa da kuɗinka, tunda shi Imam Malik ribar da ka samu ita ma da haɗe ta za a haɗa a zakka. A wajen Imam Malik da ana gobe ne zakkarka, amma kuɗinka a yau ba su kai nisabi ba, kafin goben sai wani ya baka kuɗin da in ka haɗa da naka zai kai nisabi, to sai ka yi zakka. Saboda wancan asalin za a dubo cewa ka taho da kuɗi, sai ya zama yanzu a shekarar da ribar da kuɗin sun haɗa shekara. Tunda sun haɗa shekara, to sai an yi zakka. To shine abin da yake cewa, to kaga wancan yayi zakka, kai ma ya baka, kai ma baka nakan sun cika maka nisabi, kuma kai ma haulinka yayi, kaga kai ma sai kai zakka. Qala Malikun fi rajuli, mutum ne iza kana lahu ganamun, ya mallaki awaki, la tajibu fiha sadaqatu, amma zakka bata kai wajibi akai ba, fashtara ilaiha ganaman kasiratan, sai je siyo wasu da yawa, tajibu fi duni has sadaqa, wani mazakka tana wajaba a cikin koma bayanta, aw warithaha, ko ya gada, innahu la tajibu alaihi min al-ghanam kulli sadaqatu, wannan zakka ba ta zama wajibi a kansa hatta ya hula alaihi al-hawlu, sai shekara ta kewayo. Kaga sabanin kuɗi da awaki kenan. Min yomi afadaha, daga ranar da ya mallake ta, bishtira'in, da siya, au mirasin, ko gado. Wa zalika anna kullama kana inda rajuli, duk abin da ya zamo a hannun mutum, min mashiyatin, na tumaki, la tajibu fiha sadaqatu, wanda zakka bata zama wajibi saboda bai kai nisabi ba, min ibilin, ko raƙumi ne, au baƙarin, ko shanu ne, au ganamin, ko tumaki ne, Falaysa yu'addu zalika nisaba malin, ba a ƙirga wani a matsayin nisabin dukiya, hatta ya kuna fi kulli sinfin minha ma tufihi sadaqatu, sai kowanne ya kai zakka. Yanzu mutum ne yake da raƙumi guda huɗu, yake da saniya guda 29, yake da awaki guda 39, zai zakka? Amma aka haɗa za a gan shi da kuɗi ai. Amma sumfin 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 ba wanda ya kai nisabi. Sai a ce, Alhaji, ba kana da awaki guda 39 ba? Ce ina da su. Ba kana da saniya guda 29 ba? Ce ina da ita. Ba kana da raƙumi guda huɗu ba? Ce to me yasa ba za ka yi zakka ba? Ce saboda kowanne bai kai nisabi ba. Ka tafi makaranta. Me aka ce? Kamsu zaudin min al-ibli aw salasuna baqaratan aw arba'una shatan. To ni nawa arba'u zaudin ne, nan kuma 29 baqaratan ce, nan kuma 39 shatan ce. To ya zan yi zakka? Shi yasa wanda bai san hukunce-hukuncen musulunci ba sai je ta zagin mutane cewa ba sa sadaka, shi bai san sirrin abin ba. Yasa ilmantarwa yake da muhimmanci. Qala malikum, nan ne ko? Hatta yakuna fi kulli wa zalika nisabu allazi yusaddiqu ma'ahu ma afada ilaihi sahibuhu min qalilin aw kasirin min al-mashiyati. Wannan shine nisabin da mutum zai yi sadaka idan yana da shi na awaki, ko kaɗan ne ko da yawa. Qala maliku walau kana rajulin Ibnu, da za a ce kai kuma raƙuma kake da shi, aw baqarun aw ganamun, taji fi kulli sanfi min sadaqa, kowane sunfi akwai zakka akai. Summa afada ila ba'iran, ka samu ɗaya, aw baqaratan aw shatan, saddaqaha ma mashiyati hina yusaddiquha, sai ka sa ta a cikin lissafin tumakin ka kai masa sadaka. Shi yasa da kana da 29 nan, gobe ne sa'i zai zo, akwai a ce akwai mai ciki, sai ta haihu ta cike ma 40. Kaga wannan jaririyar ita ma za a ƙirga ta akan 40 din, da ma kuma an zo zakka ba za a ɗauke ta ba. Amma tunda in an tashi lissafi za a ce eh, sun kai 40. Amma ashe da ya zo ya tarar da kai da guda 29 da mai ciki tana naƙuda, ba ta haihu ba yau, sai ya tafi. Yana tafiya sai ta haihu, to baka da zakka a wannan shekarar, tunda ya zo ya tarar da 29, yana tafiya sai suka koma 40. Ko kuma ya taho suna 40 ɗin, kafin ya so sai ɗaya ta mutu. Da ya zo sai ƙirga ga su koma, ya ce to ɗaya zakka ta faɗi, da an yi wannan ɗin ta ɓata.
Allah ya ba da lada.
Akwai kuma da suka ɓoye ɗayan, da aka ce sa'i zai zo guda 40 ne suka ɗauke ɗaya suka ɓoye. Da sa'i ya zo ya ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 30, 31, 38, 39 ce. Ta ba zakka, sai ji ana me me a cikin gida, sai ce to 40. Ga ɗan adam baya son ba shi dai haƙƙin Allah wahala fitawa gare shi. قال يحيى قال مالك هذا أحب ما سمعت إلي من ذلك. قال مالك في الفريضة تجب على الرجل، farilla ce ta hau kan mutum, fala yujadu indahu, amma ko ba a samu wacce ake so ba. Kamar can wajen saniya in ta kai 30 wanne ake bawa? Bintu makhadin ko tabi'i in ba a same ba. To sai ya zama musinna yake da ita, duk musinna ce. Kaga tasa ta wuce lissafi, ta yi girman shekarunta ya wuce na wacce za a bayar, kuma gashi an zo ɗauka kuma babu ta daidai shekarun sai sama da haka. To sai a ce to yanzu waccan za ka je ka siyo, sai ka siyar da wannan, ka je kasuwa ka siyo ta daidai wacce za a bayar da zakka. Sai dai in kai ne ka ga dama ka ce to duk da dai yar shekara 2 zan bayar, Ko ba a samu 'yar shekara 2 ba sai 'yar shekara 4, to na ba da 'yar shekara 4, na yi wa sadaka talakawa sadaka ta shekara ƙarin shekara 2. Ko kuma sai kai kuma, ko kuma shi sai a ce to shikenan, nawa ya kamata a cika maka a karɓi wannan? Kai ba za a karɓi kuɗinka ba, amma kai za a iya ma ciko. Sai a ce to 'yar shekara 2 za ta yi 30,000, ita kuma wannan za ta yi 50, to sai a baka 20 sai a karɓi wannan. Sai kuma aka zo za a karɓi musinna, kai kuma bintu makhadin kake da ita, ana son za a ɗauki kai taka ce ƙaramar, kuma babba ake so, kuma baka da babbar, to a nan kai ma sai kai ciko, ka ba da ƙaramar kai ciko, can kuma a ɗauki babba a yi ma ciko, nan kuma ka ba da ƙarama kai ciko, saboda dai a samu adalci. Ka ɗaukan ma ƙatuwa tunda ƙarama ake so, kai kuma kaka ba da ƙarama tunda ƙatuwa ake so. To wannan bambancin sai a yi ciko, a maka ciko. Duk wannan sa'i an koya masa wannan shi mai karɓar zakka. Qala Malik fa tajib ala rajuli fala yujad indahu annaha in kana ibnatu makhadin, in wacce ake so ibnata makhadin ce, falam yujad, amma ba a samu ba, to ukhiza makana ibnu labunin zakarun, sai a ɗauki wanda ya fita shekaru amma namiji. Tunda Ibnu labunin ai kaga shi an fara ba da nono, shi an yaye shi, waccan kuma bintu makhadin ce, ciki ake da shi na kanwarta, to sai a ba da namiji mai wannan shekarun. Ma'ana maimakon karɓar mace sai a karɓi namiji wanda shekarunsa suka fi na macen. Wa in kana binta labunin, idan binta labunin ce kuma, au hiqqatan ko hiqqa ce, au jaza'atan ko jaza'a ce, walam takun indahu, amma ba shi da ita, kana ala rabbil ibli an yabta'aha, sai je siyo lahu hatta ya atiya hu biha, har ya kawo sa'i. Wala uhibbu an yu'tiyahu qimataha, ya ce ba na son a ba da kima, shi ma Malik baya son a ba da kima. Yanzu kaga da muka je Germany suke gaya mana abu biyu musulmi kafin a ba su dama su yi a ƙasa sun sha wahala, da kaciya da yankan layya. Su akwai ƙungiya ta kare 'yancin mutum, su suna ga kaciya ma cin zarafin ɗan adam ne, domin an yankan masa wata namansa, kamata a bashi ba kaciya kawai ta yawo, 'yancinsa ka a yi masa kaciya. Hakanan su kuma akwai ƙungiyar da ke kare 'yancin dabbobi, su kuma suna ga yanka dabba da ake yi cin zarafi ne. Aka ce to me kuke so a yi? Suka ce yawa, kafin a yanka a sumar da ita, idan ta sume to ba ta cikin hayyacinta. Kamar idan za a yi maka operation, ai akan sa maka, a yi maka allura ko alluran kashe anesthesia, a kashe maka zafi. To ita ma kamata ya yi ran sallah duk sai mun kirawo veterinarian sun zo sun yi musu alluran kashe zafi, sai a yanka. Sun riga sun mutu, sai a yanka kuma sun fita daga cikin hayyacinsu. Wasu daga wannan shine aka haka an kare yancin dabba. To saboda haka inda Allah ya taimaki musulmin, wannan abun guda biyu ma Yahuda suna yi. To Yahuda sai suka ce ba su yadda ba, suka ce ba su yadda ba, kuma wallahi in aka ce ba za su yi kaciya ba, su a addinin su sai an yi kaciya, kuma addinin su sai an yanka dabba, ba kuma wanda ya isa ya sa musu doka. Kuma ka san ba Yahude ƙwaya ɗaya duk tsoronsa ake ji a duniya. Ga sai ba su fi miliyan 25 ba, amma miliyan 8,000 a duniya tsoronsa suke ji. Miliyan 25 Yahudawan duniya. Amma mu da ba Yahudawan ba, biliyan 8 mutanen duniya, amma ba yadda za a yi da su. Ka duba kotun duniya ce fa, kotun duniya ta ce Firayim Ministan Isra'ila ya ci zarafin ɗan adam, ya yi kisan ƙare dangi, an ba da oda a kama shi. Suka ce ma ga wanda zai zo ya kama shi. Har yanzu ko ba wanda ya kama shi. Suka ce mu ga wanda ya isa ya zo ya kama shi. To wa isa? Sai Allah ya kama Allah. Isa Hitler da ya ta kisan Yahuda, ya ta kisan Yahuda, aka ce ba shi da imani, ya ce to zan ba kaɗan kuma ku ɗanɗana ku ji yadda na ji. Ga ‘yan kaɗan ɗin na yanzu sun gagari duniya.
Wa lam takun indahu, to shine sai da Yahuda suka yi nasara a kotu, aka basu su kaciya, sai musulmi suka shiga ƙarƙashin Yahuda, su ma suka ce to mu ma muna kaciyar, yadda kotu ta ba waɗancan nasara ma wajibi ta ba mu. Amma da kuka kula, daga waɗannan ƙasashen ba a yin layya, sai dai a kawo mana Najeriya mu yanka. Za ka ga in sallah ta kusa ana kawo shanu da yawa. To wanda suke da kuɗi a can musulmi sai su sai shanun, sai a kawo Afirka a yi musu layyar, saboda can dokokin yanka shanun suna da wahala. Ɗanka sai dai ka zo nan ka haihu, ka yi masa kaciya, sai ka tafi da shi. Amma in ka bari ka haihu a can, to sai kaciya ta gagara. Ko kuma ɗanka ka kawo shi nan ya iya sallah kafin ka tafi da shi can. In yana can to ba dama ka matsa masa ya sallah. Yasa mutum ya fi so yadda ka girma a garinku ka iya sallah kafin ka je can baka rabu da ita ba, to ɗanka ma kaka bari ka haife shi a can inda ba a sallah. Idan ya girma inda ba a sallah, to da ya kai ƙarar ka cewa kana takura shi ya wani abu haka, ya wani abu haka, sai kenan sai gwamnati zo ta ce, sai gwamnati ta ce a ƙwace shi, ba za ka iya kula da shi ba. Kuma dama gwamnati a hannun takardar da ka sa ta haihuwa ta fi ka fawa akan ɗanka, ta fi ka fawa akan matarka. Idan za ka cuci matarka ko ɗanka, za a ƙwace su a ba wasu. Sai maƙocinka ya zo ya ce ni zan iya kula da shi, sai a ce to cike fam. Ɗanka ne kai ka haifa, amma sai a ba maƙocinka. Musulunci ai da daɗi. To shine ya ce a wa lam takun indahu kana ala rabbil ibli an yabta'aha lahu hatta ya'tiyahu biha wala uhibbu an yu'tiyahu qimataha. Wato addinin musulunci addini ne yake da kamata yayi waɗannan mutanen da suna son musulunci sai su kira ranar sallah, mu mu kira ta ranar sallah, su kuma su kira ta ranar yaƙi da yunwa. Domin ranar sallah babba da sallah ƙarama, ko sallah azumi da sallar layya, a wannan sallah ake fidda kai, a waccan sallah ake layya. Da haka wannan sallar cin tuwo, waccan sallar cin nama. Idan aka duba yawan musulmi a duniya, mun kai miliyan 1,500,000, mun doshi yanzu miliyan 2,000. To a ce ma miliyan 100 ne kacal a cikin miliyan 2,000 nan suke da halin yin layya. Idan mutum miliyan 100 suka yanka raƙumi ko sa ko saniya, an yanka sa miliyan 100 ko akuya miliyan 100 ko rago miliyan 100, to a wannan ranar wannan abin zai iya ciyar da ragowan. Domin duk abin da ka yanka to mutum 10 suna iya ci mafi ƙaranci. In ku har raƙumi ne mutum 100 ma. To kaga ashe wannan wato bayan ibada ce kuma wadata mutane da nama ne. Bayan wancan ibada ce, wadata mutane da abinci ne. So da haka akwai wata rana da ya kamata a kira ta ranar abinci ta duniya fiye da ranar da ake malmala malmala ake raba mutane kyauta? Akwai ranar da aka ya kamata a kira ta ranar abinci ta duniya fiye da ranar da za a yanka raƙuma, a yanka shanu kawai don mutane su ci nama? To su da suka ce ranar abinci ta duniya, ko kwano ɗaya ba a bayarwa. Kaga addinin musulunci addini ne na tausayi da taimaka jama'a. To a nan malamai sun yi magana akan cewa to irin ƙasashen da in ma ka fitar da masarar ko geron ko shinkafa ma ba mai karɓa, yanzu kamar Kuwait, da ƙarancinsu da yawan arzikinsu, wa za ka ɗauko ranar sallah ka ba wa fidda kai? Ko a Saudiya za ka ga a gefen hanya za ka ga an mammakale fidda kan. Kuma da sanyi, wallahi sai wani mai arziki ya zo gefen titi sai ya sai barguna kamar guda 1000. Kowane bargo sai a sa shi a leda, sai a sa fulo, sai a sa riyal 500, sai a jera su, a jera su a gindin gada. Kafin safiya za ka zo ka tarar da su a jere. Shi yana ga kawai abin da zai iya yi, ya san dole akwai mai buƙatar bargo tunda sanyi ya zo, kuma yana buƙatar fulo, kuma yana buƙatar riyal 500.
Mutum ba buƙata ba zai ɗauka.
Dama ɗaya mutum zai ɗauka, duk wanda ya sai ka ga in yana buƙata sai ya ciri ɗaya. To abin mamaki, akwai wani guri da muka gani an jijjibge su talabishin, su firji, su fridge, su AC, su waye, su katifu, su kujeru. Wallahi a Germany muka ga wannan. Sai na ce wannan fa na siyawa ne, sai ce din na shara ne, mai so ya zo ya ɗauka. Wallahi. In ka canza abu to ba wanda zai siya, sai ka je ka aje. Ko kwata kwana da aka yi wani guri haka mai raga, sai ka je ka aje a nan, wanda yake buƙata sai ya zo ya ɗauka. In aka daɗe ba buƙata ba suka yi yawa, sai gwamnati zo ta kwashe. In an kwashe shi ne sai a ce to a yi Afirka da shi. Haka nan wandunan nan da muke ta gani da riguna ana ta gwanjan nan, to su ma idan 'ya'yanka suka sassa riga suka sassa, kai ma ka sa ka gaji ka kot, wani za ka ga ya ɗinka sababbin kot guda 10, to tsofaffin guda 10 sai ya nannaɗe sai ya sa a cikin leda, sai ya je ya aje a ran gurin. To shine aka tattara, aka tattara, aka tattara, aka tattara, to sai a zo a ɗiɗɗaure, sai a ce to ina ne ba su da wando, ba su da riga, ba su da hula, ba su da kaza, sai a kawo. Duk sadaka ake ba da su, duk kyauta ake ba da su. To kai kuma wannan diloli da ake ba mutane su kuma wahalar kawowar shine kai kuma ɗan guzurin da mutum ya kashe wajen bawa shine zai zo ya siyan ma. Yasa aka ga ai ba gwanjo ba ya da tsada. Amma ko wata sai kaga gwanjon ma ya fi sabo, saboda gwanjon wanda baturen ya siya da kansa ne ya sa, shi kuma yana sa mai quality. Sai kaga wani wandon a ciki, ko kaga wani zanin gado, ko kaga wani takalmi a cikin gwanjo ya fi sabon da zaka siyo. Qala malikun fil iblin nawadih wal baqar sawani. Ana samun raƙuma masu ban ruwa. Mutum ne yake da gona, ko da yake yanzu an daina ban ruwa da raƙumi saboda an samu injina, injina ma har da masu sola. Kai, an ci gaba harkar noma. Allah, wani da ya nuna min wani inji da ya yi oda, ya turo min shi ta WhatsApp. Ya ce malam kaga wani ikon Allah, inji ne mai yin shuka. Kawai za a sassaka masa irin wanda ya ɗan fito ya ɗan tsutsuro, shi kuma yana tafiya yana ramin yana sakawa, yana rami yana sakawa, yana rami yana sakawa, yana rami yana sakawa. Maimakon mutum ya dinga bi yana shuka. Eh, a jere haka zai bi layi yana tafiya yana abin yana saka. Ce to inji ne mai abu, injin shuka ne. Abinda za ka sa mutum 100 su maka shuka, awa ɗaya ya gama. An ci gaba. Walbaƙar sawani, su ma akwai shanun da suke kuma huɗa. To waɗannan tunda aiki suke na huɗa, za a yi musu zakka ko ba za a yi musu zakka ba, tunda ba kiwata su ake dan a ci ba, ba kiwata su ake dan kuɗi ba, aiki ake da su. Kamar motocin da irin tirelolin da suke ɗauko wasu AA na mai da sauran 'yan mai, to sun tashi zakka har tirelolin sai sun lissafa su a kuɗin su, ko su tirelolin man da suke ɗaukowa kaɗai za a wa zakka, banda tirelar da take ɗauko ma. To su ma waɗannan raƙuman da suke ban ruwa da waɗanda ake huɗa da su, har da su za a lissafa a zakka, ko su tunda sun zama na aiki ba na kiwon a ci nama ba ne, su ba za a yi musu zakka ba. To shi ma malai sai ce wa baqaril harthi, da kuma masu yin noma. Duk da waɗannan har yanzu akwai garuruwan da waɗannan dabbobin ne suke yi, yasa suke shan wahala. Wallahi ka ga wuyan sa an ɗora masa wannan ƙaton katakon, an ɗora hatsi buhu kaza, kuma jama'a sun hau kai, a gadon wuyan wannan san ake tafiya. A yi amalanke, a ɗora masa amalanke, a jibga kaya, a ɗora mutane, haka kuma zai yi ta. Inni ara an yi ukhaza min zalika kullihi za su sadaqa. Haka ra'ayin Imam Malik, ba ruwansa da shanun da suke yin ban ruwa, da masu huɗa, da masu noma, da masu kiyo, da masu ɗaukan kaya, duk a gurinsa sunansu shanu. Kawai in sun kai adadin zakka, ai musu zakka. Wannan shi ra'ayin Imam Malik. Sai mu tsaya a nan mu tashi babu sadaqatul khulata. Za mu ji suwaye khulata, saboda wani abin ba za ka iya ba kai kaɗai sai da taimakon wani. Za mu ji muka zo babin kasuwanci akwai babin siƙaya, saboda mu abin da ke mai da mu baya a harkar kasuwanci, mutum sai ya ce wasu ya yi shi kaɗai. In dai da amana, malam, abin jama'a da yawa ya fi aminci, sai dai ribar ce ba ta da yawa.
Tunda ana raba riba. Domin ko mutum ya sufa a ce duk riban nan tasa ce shi kaɗai, yi akan asara ta zo ma ta girgiza shi. Tunda in asara ta zo tashi ce shi kaɗai. Kamar da yake cin riba shi kaɗai, asara sai ci kaɗai. Amma aka haɗu akwai amana, wannan yayi da kaza, wannan yayi da kaza, wannan yayi da kaza, sai kaga an samu riba mai yawa. Kuma asara ta zo raba za yi, in riba ta zo raba za yi, sai kaga asara ba ta zo maka da yawa da za ta gigita ka. To Allah ya sa mu dace.
Amin. Ba da lada.